Cikin fara'a da sakin fuska nake muku janjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu ta Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i nake ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garu. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku biyo ni. Bai ma jira jin ƙarshen bayanin da take mishi ba, ya juya da sauri ya shiga cikin gida, ya ɗauko mukullin motarsa, ya dawo ya buɗe gaban motar, sai da ta shiga ta zauna. Ya juya da gudu ya je bakin gate ya wangame shi, ya dawo ya shiga motar, ya tashe ta ya fita a guje, ko tsayawa ya kulle gate ɗin bai yi ba, ya bar shi a wangame. Bai tsaya ko ina ba sai asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ganin yadda ya shiga cikin asibitin a guje hankalinsa a tashe ne ya sa malaman jinya ɗauki da gadon ɗaukar marasa lafiya suka yo kanshi da gudu yana tsayuwa, suka buɗe gaban motar suka ɗauki Saida, wacce rashin lafiyar har ta fara cin ƙarfinta, ta yi lamo duk jikinta babu ƙwari. Da gudu Usman ya bi su lokacin da suka doshi ƙofar shiga emergency lab ɗin da ita, suna zuwa suka shiga inda wani likita fari dattijo yake. Nan da nan ku ya dakatar da Usman gabarin shiga cikin emergency lab ɗin.
Me yake damunta?
Likitan ya tambaye shi lokacin da suka tsaya suna fuskantar juna.
Likita, zazzaɓi ne a jikinta mai ƙarfin gaske.
Usman ya bashi amsa cikin sauri tare da zabura yana ƙoƙarin wuce likitan ya shige cikin lab ɗin. Likitan ya dakatar da shi sannan ya ce,
Iyakacin abin da ka sani kenan, iyakacin abin da na sani kenan.
Usman ya bashi amsan yayin da likitan ya gyaɗa mai kai ya kuma ce,
Kaɗan saurara kaɗan, za mu bincika mu ga abin da ke damunta.
Idanuwan Usman suka yi raurau kamar zai yi kuka, ya kalli likitan yana magana cikin sauri ya ce,
Dan Allah likita, ba za ku iya mun uzuri ba na shiga na ga 'yata? Ba zai yiwu ba, Alhaji, ka jira mu anan.
Yana gama magana ya ja ƙofa ya rufe ya bar Usman tsaye a bakin ƙofa, yayin da Usman ya juya ya jingina jikin ƙofar ya tsuguna ya yi tagumi da hannayensa duka biyu da alamun damuwa ƙarara akan fuskarsa. Tsawon minti 35 likitocin suka ɗauka suna bincike akan Saida kafin su gano abin da ke damunta. Likitan da ya dakatar da Usman a bakin emergency lab ɗin ya fara fitowa. Usman ya miƙe cikin sauri zai wuce ya shiga ciki, likitan ya riƙo hannunsa ya tsayar da shi, suka tsaya suna fuskantar juna. Ya miƙa mai hannu suka gaisa inda ya ce,
Sunana Dr. Al'amin Muhammad. Ina ɗaya daga cikin likitocin wannan asibitin, musamman ɓangaren ƙoda, wanda shine ciwon da muka binciko yanzu ya kama wannan yarinyar wacce ka kawo.
Sai Usman ya yarfar da hannu kamar zai yi kuka yana kallon fuskar likitan wanda ya kasance dattijo mai yalwar farin gashi da nutsuwa.
Likita, dan Allah ku ta bata magunguna masu kyau da tsada har ta warke. Ni kuma zan baku dukkan abin da na mallaka domin ceto rayuwar ta likita, don girman Allah ku taimaka.
Da alamun damuwa akan fuskar likitan da ya kira kansa da suna Dr. Al-Amin, ya dafa kafaɗar Usman ta da janye shi daga bakin ƙofar ɗakin asibitin, sannan ya fara yi mishi bayani cikin nutsuwa.
A binciken da muka gudanar yanzu, mun gano cewa ‘yarka ta kamu da ciwon ƙoda wanda matsayinsa ya kai pyelonephritis a likitance. Akasari mata ne ke fama da wannan ciwo, sai ƙananan yara. Gaskiya na tausaya wa wannan yarinyar matuƙa, domin da binciken da muka yanzu, cutar ta har ta kusan kaiwa wani matsayi da ba kasafai abin yake zama worse haka a jikin mutum ba, domin ya kai matsayin sepsis, matsayin da duk wanda ya kama yana cikin hatsari, domin a koda yaushe zai iya rasa ransa.
A razana Usman ya riƙe hannun likitan, duk jikinsa yana rawa yayin da hawaye suka ciko a cikin kwarin idanuwansa, ya fara magana muryarsa tana sarƙewa.
Don Allah dakta, ka taimaka ka kuɓutar da Saida, kar ku barta ta mutu, ko me kuke so likita, zan ba ku, ko da duk abin da na mallaka zai kare likita.
Tausayinsa ne ya kama Dr. Al-Amin, ya tausasa murya lokacin da yake mai magana domin Usman ya fahimce shi yadda ya kamata.
Rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke, iyakar aikinmu shine mu taimaka wa mutum da magunguna da Allah ya hore mana, dama kuma shi ya hore mana ilimin sanin su. Amma na yi maka alƙawarin zan taimaka maka har zuwa lokacin da Allah zai bata lafiya.
Na gode dakto, na gode sosai.
Usman ya ce cikin wata maraitacciyar murya, sannan ya ci gaba da faɗin.
Likita, to yanzu da wani maganin ya kamata mu fara? Za a fara da mata wankin koda wanda za a dinga yi akalla a cikin sati ɗaya sau uku, kuma adadin kuɗin ya kai ₦25,000 duk wanki ɗaya. Sannan akwai magungunan da za mu rubuta mata wanda za ta dinga sha.
Wata ajiyar zuciya Usman ya mai ƙarfi wacce Dr. Al'amin ya kasa fahimtar ta mecece, sannan ya ci gaba da cewa,
Kai dai kawai ka ci gaba mata da addu'a. To likita, Allah ya bata lafiya. Zan iya ganin ta yanzu?
Gyaɗa mai kai likitan yayi ya ce,
Eh, ai yanzu mun bata taimakon farko da ya kamata a bata. Za ma ku iya ɗaukar ta ku tafi da ita gida. Amma nan da kwana 3 za ka fara kawo ta wankin kamar yadda na faɗa maka. Na gode likita, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Usman ya faɗa a lokacin da wata malamar asibiti ta fito riƙe da hannun Saida. Usman ya bi ta da kallo, ya ga tana tafiya a hankula saboda rashin ƙwarin jiki. Da sauri ya ƙarasa inda suke riƙe ta, tallan gwaɓe a jikinsa, dama haka take jira. Usman ya mayar da kallonsa kan Dr. Al-Amin ya ce,
Likita, babu maganin da za mu fara bata kafin lokacin? Eh, babu wani magani, sai dai idan ka ga zazzaɓin ya kuma tsananta, ka ɗauko ta ka kawo ta, ko da kwanakin da na baka ba su cika ba. Shikenan dakta, zan kiyaye insha Allahu.
Dr. Al'amin ya gyaɗa mai kai ba tare da ya mai magana ba. Usman ya ja sai da suka tafi a hankali tana kwance a jikinsa. Suna zuwa wajen motar ya kwantar mata da kujerar gaba ta kwanta, sannan ya mayar da ƙofa ya rufe, ya shiga ya tayar da mota ya ja suka tafi gida. A falo ya zauna akan doguwar kujera ya kwantar da sai da akan kujerar da yake zaune, ta ɗora kanta akan cinyarsa inda barci mai nauyi ya ɗauke ta. Usman ya wata bayyananniyar ajiyar zuciya lokacin da ya fuskanci barcin sai da yayi nisa, sannan ya ɗaga kanshi sama ya faɗa duniyar tunani.
Ina zan samu waɗannan kuɗaɗen da asibiti suka buƙata don samu lafiyar Saida?
Wannan ita ce tambayar da ta fara faɗowa cikin zuciyarsa ta da yin wata bayyananniyar ajiyar zuciya a karo na biyu. Ya jingina bayan shi a jikin kujerar yana girgiza kai cikin ɗimuwa da damuwa. Ba shi da kuɗi mai sauraro, ba shi da kadarar da zai sayar ya samu kuɗin da za a yi mata ai gidan da suke ciki ne kaɗai ya rage mishi. Sarƙar gold ɗin sai da kuma ya san ba za ta isa wajen biyan kuɗin da ake buƙata don samu lafiyarta ba. Ina zai samu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma tabbas ga shi za mu koma. Ita ce kalmar da ya furta a fili lokacin da ya ƙare tunaninsa bai tunano inda zai samu waɗannan kuɗaɗen da yake nema ba, sai kuma ya zabura cikin sauri da fara'a akan fuskarsa, amma sai ya fasa lokacin da ya tunano sai da ta ɗora kanta akan cinyarsa kuma za ta iya farkawa a duk lokacin da ya wani ƙwaƙƙwaran motsi. Nan ya jijjiga kai cikin gamsuwa, ba komai ba ne ya sa shi farin ciki illa tunowa da yayi cewa kakansa Alhaji Umar wanda ya haifi mahaifiyarsa shahararren mai kuɗi ne, kuma ‘'ya'yansa biyu kacal a duniya, daga mahaifiyarsa sai ƙaninta Kawu Mahmud. Tun da yake mahaifiyarsa bata taɓa nuna mai wata kadara ta ce gadon da ta gada ne a wajen mahaifinta ba ne ba. Hakan ce ta tabbatar masa da cewa ba zai wuce gadon yana wajen Kawu Mahmud ba, dan shi ne ya ɗare bisa kasuwancin mahaifinsa bayan rasuwarsa.
In ku haka ne, gaskiya yanzu damun da gado na ne amfani da su wajen neman lafiyar 'yata.
Usman ya faɗa tare da ƙara bayyana wani tattausan murmushi akan fuskarsa, wanda yin hakan ya jawo zubar wasu hawayen farin ciki daga cikin idanuwansa zuwa kan fuskarsa.
Da zafi-zafi fa ake dukan dutse,
ya faɗa lokacin da ya janyo ɗaya daga cikin kushin ɗin da ke jera a saman kujerun falon ya ɗora kan sai da akai, ya tashi ya je inda yake ajiye takardunsa ya ɗauko memo da biro, ya dawo falon ya zauna a ƙasan kafet ya rubuta wa kawun nasa wata zungureriyar wasiƙa ta nuna buƙatarsa akan kawun nasa ya ba shi gadon mahaifiyarsa zai nema wa 'yarsa lafiya. Bayan ya gama rubuta takardun ne ya kuma karanta abin da ya rubuta, da ya ji ya gamsu da duk abin da ya rubuta sai ya linke takardar ya ɗauko envelope ya saka a ciki, ya tashi ya leƙa ƙofar gida don neman wanda zai bawa ya kai wa kawun nashi. Yana fita suka haɗu da Salis zai shiga gida ya kira shi. Salis ku ya dawo ya tsuguna cikin ladabi ya gaishe shi. Usman ya amsa cikin sakin fuska tare da tambayarsa lafiyar mahaifiyar shi.
Wallahi tana da lafiya ƙalau. Salisu ya ba shi amsa yana son kuyar da kai ƙasa cikin jin kunya. Usman ko ya miƙa mishi takardar da ke riƙe a hannunsa. Salisu ya sa hannu ya karɓa cikin ladabi, sannan Usman ya buɗe baki ya fara yi mishi bayani da cewa, da Allah kawo Mahmud zaka kaiwa, in baka same shi ba ka ba Hajiya, ka ce in ji ni na ce a bashi in ya dawo. To insha Allah za a kai mishi. Salisu ya amsa yana son kuyar da kai cikin ladabi, sannan ya juya ya tafi. Usman ya bi shi da kallo da wani tattausan murmushi akan fuskarsa. Ya fuskanci Salisu kunyarsa yake ji, kwana biyu ko magana yake mai baya iya daga ido ya kalle shi, kuma ya san hakan ba zai wuce nan gaba ya ce mai yana son ‘yarsa sai da ba. Ba shi kaɗai ba, ya fuskanci yanzu samarin unguwar wata girmamawa suke bashi ta musamman, kuma ya san sai da ce ta janyo wannan girman. Dama haka rayuwa take, duk wanda ya haifa to darajarsa ɗaukaka take a cikin al'umma. Gyaɗa kai yayi lokacin da ya fuskanci Salisu ya shiga gidan kawu Mahmud, sannan ya koma cikin gidansa ya kulle ƙofa, inda ya samu sai da azauna ta yi shiru. Yana shiga falon ta ɗaga kai ta kalle shi, sannan ta yi rau-rau da daradaran fararen idanuwanta za ta yi mishi kuka. Ya yi saurin tsugunawa a gabanta yana kallon kan fuskar ta da cewa, karki min kuka ‘yata, domin sautin kukanki na sa zuciyata ta raunana, zubar hawayenki na sa zuciyata ta karaya. Nan sai da ta yi saurin sakin fuskar ta, ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. Ja jikin naki? Jiki da sauƙi alhamdulillahi. Sai da ta ba shi amsa. Me yake son ci na dafa miki? Duk abin da zaka ci babana shi zan ci. Sai da ta ce tare da miƙewa tsaye, sannan ta ci gaba da cewa, amma fa ba zan barka ka dafa kai kaɗai ba, sai dai mu shiga kicin ɗin mu dafa tare. Da kin zauna ‘yata, kar ki sha wahala, kin ga dai baki da lafiya ko? Girgiza mishi kai sai da ta yi, ta kuma ce, na samu sauƙi babana, wallahi ni kamar ma wani abu bai taɓa samu na ba. Wani irin sanyi Usman ya ji a cikin zuciyarsa lokacin da ya ji abin da sai da ta ce. Ya miƙe tana gaba yana binta a baya, suka shiga cikin kicin domin su dafa abincin da za su ci. Wannan kenan. Tsawon kwana 2 aka kwashe, amma Usman bai ga sako daga wajen kawu Mahmud ba, kamar yadda ya tsammata, kuma Salisu ya faɗa mashi cewar hannu da hannu ya bashi wasiƙar, balantana ya ce Hajiya ta manta bata bashi ba. Nan dai tunanin Usman ya tsaya cak, domin kwana 3 likita ya bashi za su fara zuwa wankin kodar, kuma gashi bashi da ko sisi, kuɗin ma da yake tarawa idan ya je aiki kwana 2 da bai fita ba sun cinye kuɗin wajen cin abinci, dama ba wasu kuɗin kirki ba ne ba. A kwana na 3 ya tashi da sassafe shirya na ƙoƙarin fita don ya samu kawu Mahmud a gida. A ƙoƙarin da yake na fita daga cikin gidansa suka yi kicibus da Alhaji Bashir, wanda ya kasance mataimakin shi a lokacin da yake riƙe da kamfanin kawunsa na Fatima Furnitures Company. Bayan sun gaisa ne Alhaji Bashir yake sanar da shi cewa kawu Mahmud ne ya aiko shi wajensa domin ya kawo mashi wani saƙo. Murmushin kan fuskar Usman ne ya ƙara faɗaɗa, domin a lokacin ma ya lura da ƙatuwar jakar da ke riƙe a hannun Alhaji Bashir, don haka ya mai jagora suka koma cikin gida suka samu waje a falon gidan suka zauna, inda Alhaji Bashir ya kalli Usman ya fara yi mai bayani cikin nutsuwa ta hanyar cewa, Alhaji Mahmud ya ce a sanar da kai ya ga saƙon wasiƙar da ka ba Salisu ya kai mishi, yana baka haƙuri akan jinkirin da aka samu wajen kawo wannan saƙon. Hakan ya biyo bayan dogon lokacin da aka ɗauka ana tantance adadin kuɗin da ya kamata a baka. Sai ya miƙa Usman jakar da ke riƙe a hannun shi. Usman ya saurin sa hannu ya karɓa. Alhaji Bashir ya haɗa mai da wata takarda da ke riƙe a hannunsa tare da ci gaba da cewa, wannan 35,450,000 ne ya ce na kawo maka, sannan yana son ka sa hannu akan wannan takardar ta zamo shaida ka karɓi kuɗin a hannunsa. Cikin sauri Usman ya karɓi takardar ya rattaba hannu ya miƙa wa Alhaji Bashir tare da miƙewa tsaye domin baya son a kuma shiga wata sabuwar maganar. Nan da nan Alhaji Bashir ya miƙe tsaye ya miƙa wa Usman hannu suka yi musabaha, sannan ya bi shi da sallama ya tafi. Da sauri Usman ya shiga ɗaki ya taimaka wa sai da ta tashi suka hau mota, ba su zame a ko'ina ba sai asibitin Malam Aminu Kano, ofishin Dr. Al-Amin ya biya duk adadin kuɗaɗen da ake buƙata. A ranar aka shiga da ita ɗakin tiyata don yi mata wankin ƙoda. Tsawon awa 2 aka yi ana yi mata aikin, sannan aka fito da ita aka shigar da ita ɗakin hutu. Usman yana biye da gadon da sai da ke kwance, idan sa ƙyar akan fuskarta yana kallon yadda take fitar da numfashi idanuwanta a rufe. A asibitin suka kwana, washe gari aka sallame su bayan ya sai mata magungunan da za ta sha a satin. Banki suka fara zuwa kuɗaɗensa a cikin akaunt ɗinsa, sannan suka wuce wani katafaren shagon siyar da kayayyaki a Zoo Road. Ya musu sayayyar kayan abinci da za su ishe su, daga nan suka wuce gida ya ci gaba da jinyarta.
Ke zamani amince sai mu zama yarda da juna. Ba ni zo ban tsoro mai sa na sa a hannuna wakin jiya. Na zama ke zamani amince sai mu zama yarda da juna. Ki ba ni zo ban so azurfa na sa a hannuna wakin jiya.
Wannan kenan. Hankalin Usman ne ya tashi ganin sun shiga sati na biyar kenan, amma kullum ba alamun samun lafiya, illa ciwon ma da yake kuma ci gaba. Kullum bakon al'amarin da yake bayyana daban ne. Sati na farko ta fara fitsari minti 1, 2 ta ce za ta yi fitsari, a sati na biyu kuma amai, duk abin da ta ci sai amai. A sati na uku abin ya fi munana mai sauraro, domin komai nauyi yake yi mata, hatta kofin shayi kasa ɗagawa take yi sai dai ya bata a baki. Haka ya dinga fama, da ya ga abin ba mai karewa ba ne ba, ya nemi Dr. Al'amin ya sanar da shi ƙasar da ta yi fice wajen samar da maganin ciwon ƙoda, inda likitan ya tura shi ƙasar Australia. Kwana 3 Usman ya ɗauka yi musu biza suka fita, inda suka sauka a babban birnin Australia. Da misalin ƙarfe 3 na yamma motar ɗaukar marasa lafiya mai suna Princess Alexandra Hospital, wanda asibitin da ya fice wajen magance matsalar ƙoda a ƙasar ta Australia, ita ta ɗauki Usman da Saida daga airport zuwa asibitin da aka bashi masauki a cikin asibitin. A kuma yammacin ranar ne likitoci suka fara gudanar da aikinsu wajen ba sai da kulawar da ta dace. Satin su biya Australia, lafiya ta samu. In ka ganta ba za ka ce ta taɓa yin wani ciwo ba ma, murna agun Usman ba a cewa komai. Ranar da aka sallame su daga asibitin suka shiga cikin garin Australia suka yawon buɗe ido. Daga bisani suka shiga kasuwa suka yi sisiyan abubuwan da suka yi buƙata. Daga nan suka wuce masaukin suka ɗauki kayansu sai airport, inda da misalin ƙarfe 4 na dare suka sauka a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu International Airport da ke garin Kano. Ba wanda ya tare su domin da za su tafi ma Usman bai faɗa wa kowa ba, haka dawowarsu ma. Don haka suka nemi shatar mota ya kai su har ƙofar gida. Usman ya biya direban sannan suka shiga cikin gidansu. Tsawon sati 2 suka ɗauka ba wata alamun cuta a tare da ita, inda a sati na uku ne Usman ya tashi da asuba zai tafi masallaci, ya leƙa ɗakin sai da domin ya ga halin da take ciki kamar yadda ya saba. A kwance tare da ita ta yi lamo ba ta ko motsi. Hankalin shi ya tashi ya ƙarasa inda take, ya sa hannu ya jawo ta inda ya arba da hawaye kwance akan fuskarta. Sallar da bai samu damar fita ba kenan a ranar ya hau aikin jinya. Bayan ya idar da sallah a cikin ɗakinta, wanka ma kasa yi ta yi, haka dai suka haƙura. Haka ya kwashe ta zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano wurin Dr. Suleiman, ya ba ta magungunan taimakon gaggawa. A yammacin ranar suka tashi zuwa ƙasar America domin ganin likita a New York City, inda kai tsaye suka nufi Mount Sinai Kidney Hospital. Kwanansa 5 ana mata magani a Mount Sinai Hospital da ke birnin New York a America, inda Usman ya lura kamar ma ciwon kuma ci gaba yake yi, don haka ya nemi transfer daga asibitin ya wuce da ita Medanta Medicity Hospital da ke Mumbai a ƙasar India. Sun ba ta kulawa ta musamman, ta samu lafiya domin har tana iya wanka da kanta ba tare da an yi mata ba. Satin su ɗaya a Medanta Medicity Hospital, likitan da ke kula da Saida ya ba shi shawara akan ya kai ta Mansura Kidney Hospital da ke Cairo a ƙasar Egypt. Don haka ko Nigeria ba su dawo ba suka wuce Egypt, inda Professor Mas'ud Abdulsalam ya duba tare da ba ta wasu magunguna na musamman, sannan ya ba Usman shawarwari akan irin abincin da ya kamata ta dinga ci da adadin ruwan da za ta dinga sha a kowane rana. Kwananta 5 a Mansura Kidney Hospital da ke Egypt sai da ta samu lafiya sosai. Farin ciki a gun Usman baya fasaltu ba, domin ji yake tamkar an yayi mai duk wani baƙin ciki na rayuwarsa, saboda samun lafiyar Saida shine ƙarshen farin cikinsa. A yammacin ranar Litinin a Nigeria ya yi musu, inda kai tsaye suka wuce asibitin Malam Aminu Kano wurin Dr. Al-Amin. Usman ya sanar da shi irin nasarar da suka samu tare da yi wa likitan godiya game da irin gudunmawar da ya ba su wajen samuwar lafiyar 'yar tasa. Likitan ya yi musu murna matuƙa da jin cewar sai da ta samu lafiya, inda ya jinjina wa Usman ganin tsayawar da ya yi tsayin daka wajen ganin 'yar tasa ta samu lafiya. A ƙarshe kuma ba su Shawarar da ya kamata kafin daga bisani su yi sallama. Usman ya ɗauki Saida suka wuce gida. Ina roƙon Allah ya ba mu lafiya, mu masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, marasa lafiya na gida da na asibiti Allah muna roƙonka don girman zatinka ka ba su lafiya, ka kuma tashi kafaɗinsu da gaggawa, ka sa kuma ka fara ce. Allahumma amin. Allah muna tawassali da sunayenka tsarkaka masu ƙamshi waɗanda ka ce idan aka roƙe ka da su zaka amsa kuma ka bayar. Allah ka ba mu lafiya. Waɗanda suka rasu kuma magabatanmu musulmai, Allah ka kyautata makwancinsu, ka sa aljanna ce makomarsu idan tamu ta zo. Allah.